Matasa suna da ainihin hanyoyi da za su ba da gudunmawa ma al'umma, musamman gurin samun ma al'umman nan aikin yi.
Jama'a masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Crew, kafar da ke yada labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabir Jani. Kamar yadda aka saba, ni zan jagoranci kawo muku shirin Majalisar Matasa. Shirin Majalisar Matasa shiri ne da yake zakulo haziƙan matasa domin tattaunawa da su akan mahimman abubuwan da ke taɓa rayuwar matasa a lokacin da muke ciki. A yau shirin zai tattauna akan tallafawa da ƙungiyoyi da gidauniyoyi za su yi wajen sama wa matasa aikin yi a ƙoƙarin da gwamnati take yi yau da gobe wajen sama wa matasa abubuwan yi. A kan wannan ne za mu tattauna da Comrade Aliyu Usman AMD, tsohon shugaban ɗalibai 'yan asalin jihar Katsina na ƙasa baki ɗaya. Comrade, barka da zuwa.
Barka da zuwa, Malam Jani.
Comrade, akan irin wannan ƙoƙarin da gwamnati take yi a koda yaushe wajen sama wa matasa aikin yi, ko akwai wata gudunmuwa da kake ganin ƙungiyoyi da gidauniyoyi wanda ake halhaɗawa na mutane wanda za su yi wajen sama masu wannan matasa abin yi?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Malam Jani, ina godiya da aka gayyace ni wannan kafar sadarwa ta Mobile Media Crew domin in ba da gudunmawa ko kuma in faɗi albarkacin bakina game da su matasa 'yan uwana. Da farko dai, su matasan nan muka duba, mutane ne waɗanda suke da shekara wanda ta fara daga 18 zuwa 35 har ma zuwa 40. Kuma su ne matasa masu jin ƙarfi, masu zamani, waɗanda suke da jini a jika, waɗanda kuma aƙalla su ne kusan in ce kashi 70 cikin 100 na al'ummar ƙasar nan. Matasa suna da ainihin hanyoyi da za su ba da gudunmawa ma al'umma, musamman gurin samun ma al'ummar nan aikin yi. Kamar yadda ka ce ƙungiyoyi, akwai ƙungiyoyi da ake yi na matasa daban-daban. Za ga wani ɓangare na ɗalibai ne, wani ɓangare na matasa ne na local government, matasa na jiha da dai sauransu. To waɗannan ƙungiyoyi muke ganin cewa inda ya kamata a ce sun fara domin kawo ma 'yan uwansu matasa ci gaba ko aikin yi shine na farko su haɗa kansu. Wannan haɗin kan da suka yi shine zai ba su damar su taimaki junansu. Idan babu haɗin kai ga matasa, babu yadda za a su taimaki junansu. Bayan sun haɗa kansu, wannan ƙungiyoyin a tafiyar da su ta fuskar kawo ci gaba, ba ta fuskar neman abin da za a sa a jihu ba. Wannan shine nake ganin cewa idan aka yi hakan, to aƙalla za a samu mafita ma matasan su samu aikin yi. Waɗannan ƙungiyoyi akwai hanyoyi da su bi da dama. Na farko, akwai hanyoyi da ake bi na koya sana'u ma al'umma, ma ɗalibai, ma matasa, waɗanda idan aka koya musu sana'o'in nan, ko da baka ɗauki jali ka ba su ba, wannan koya sana'a da kai musu za su ɗauke shi su je su practicing, su ci gaba da neman na kansu. To amma ƙungiyoyi a yanzu sai in kamar ba wannan direction ɗin suka ɗauka ba. Ƙungiyoyi, in aka haɗa ƙungiya, sai a ce a wannan ƙungiya an yi ta ne domin kawo ci gaban matasa, domin samun matasa aikin. Amma daga ƙarshe sai ka ga wannan objectives ɗin ba shi ake tafiya a kai ba. Ana tafiya ne akan ya za a yi a samu kuɗi domin a sa a aljihu, wanda wannan shine ya sa matasa su ne ƙashin bayan al'umma, amma suka koma koma bayan al'umma. Amma da ce matasa da ƙungiyoyin nan za su sa a zuciyarsu cewa a'a, su suna yi ne domin kawo ma al'umma ci gaba, suna yi ne domin taimakon 'yan uwansu matasa. Ina ganin ta wannan hanyar ne za a samu ci gaban da ake so, sannan matasa za su samu aikin. In ka duba, ni a matsayina na shugaban ɗalibai da ya gabata, tun ina mataimakin shugaban ɗalibai na jihar nan, jihar Katsina, na program wanda na koya ma ɗalibai sama da 500 sana'o'i kala daban-daban. Bayan an koya musu, sannan ina mai tabbatar maka a yau cikin ɗaliban nan da aka koya ma sana'o'in nan 500, ba za ka rasa ƙasar 200 ba waɗanda sun je suna aikin irin wanda suka riga suka koya skills ɗin.
A wajen wannan
A wajen wannan koyon sana'o'i da aka yi. To da a ce matasan mu za su ɗauki irin wannan, su ga cewa za a yi. Kuma in ka lura, wannan abin na yi shi ne ba wai da sisin gwamnati ba. Kamar yadda muka sani cewa yanzu gwamnati, al'umma an yi yawa, gwamnati ba ta iya a ce ta Yi ma kowa komai. To amma akalla idan za mu so kanmu mu matasa, sannan mu riƙa yin abu da kanmu ba tare da mun jira gwamnati ba, a ce gwamnati za ta shigo ne inda ba a ka rasa ba, to za a samu cigaban da ake so. So ina ganin cewa matasanmu da ƙungiyoyi ya kamata mu zabura gurin haɗa kanmu. Bayan mu haɗa kanmu, mu zabura gurin ganin cewa za a yi mu taimaki 'yan uwanmu ba tare da ganin ƙyashi ko wani abu ba. Sannan taimako na musamman da nake ganin cewa matasa za su yi domin taimaka ma matasa 'yan uwansu shine zaɓar shugabanni na gari. Saboda idan ba shugabanni na gari, ina ganin cewa duk taimakon da muke buƙata ko wani cigaba da ake so matasa samu, ba za su samu ba. So amma idan muka zaɓi shugabanni na gari, nan ne za mu samu cigaban da muke so.
Kamar cikin jawabanka akwai wani wuri da ka ce akwai ƙungiyoyin da ake yi wanda ake mutane sukan yi su ne don amfanin kansu, su ɗauki kuɗi su samu aljihunsu. Da farko za su yi ƙungiyoyin ne saboda da sunan cewa za su taimaki matasa ko ɗalibai ko wani abu. Daga bisani kuma sai su riƙa amfani da su wajen samun kuɗi. Ko akwai wani kira da za ka yi ga su wa'annan jagororin irin wa'annan ƙungiyoyin da ake shiryawa?
A waɗannan ƙungiyoyi da ake shirya, kira na gare ku shugabannin waɗannan ƙungiyoyi da ake haɗawa shine ku ji tsoron Allah. Saboda idan kana jin tsoron Allah, ba za ka je da sunan ƙungiya ba ga kuma manufar ƙungiyar, sannan ka ce kai neman kuɗi za ka yi, ba waccan manufar ta farko ba ita za ka yi ba. Idan ka ji tsoron Allah, dole idan ka je duk abin da za ka yi, in har za ka yi shi za ka yi domin Allah, to za ka yi domin matasan. To a ji tsoron Allah da abin da za a yi, a yi don matasan da aka yi don su. Shine wannan kiran da zan musu.
To alhamdulillah, duk da dai na ga lokaci yana ta ɗaga mu hannu. Wani jan hankali ko kira za ka yi ga su matasa da ma sauran al'umma, hatta su kansu ƙungiyoyin da ake da su, duba da zaɓen 2023 ana cike da fafutukan neman zaɓe? Wani kira za ka yi ga al'umma?
Da farko dai, kamar yadda ka ce zaɓen 2023 na ta matsowa, matasa su ne ke da mafi rinjayen al'umma. Kamar yadda shugaban INEC na ƙasa ya faɗi kwanakin baya a jihar Ekiti cewa matasa da suka yi rijistan katin zaɓe a cikin miliyan 15 da dubu 700, miliyan 9 da dubu 200 da suka yi rijistar duk matasa ne. To kaga kenan matasa suna da damar da su canja alƙiblar siyasar Najeriya ta hanyar duba da la'akari da shugabanni na gari, shugabanni waɗanda sun zo ne domin kawo ci gaba ma ƙasa, shugabanni waɗanda sun zo ne ba don iyalansu ba ko don abin da za su samu ba ko don wani cimma wani burikansu nasu na kansu, a'a, sai don cimma burin ya za a yi mu samu Najeriya wacce muke buƙata. To matasa da ƙungiyoyi, ina ganin cewa wannan shine abu na farko da za mu fara mu gane cewa fa yadda muka tai da ƙasar nan, yadda muka wanda muka so shi zai iya ci. To amma ba za mu yi hakan ba sai mun cire son zuciya, sai mun cire son abin duniya. Saboda in muka lura cewa yanzu yawancin 'yan takarkarin, duk wani ɗan takara da ya wuce ne shekara 60, 70 da yake takarar kujeru daban-daban, ƙila za ka ga cewa tashi ta kusa karewa. Ƙila yana yi ne aƙalla ba don tunanin gobe ko jibi ba, shi ya riga san abin da yake so. To amma mu matasa, mu ne za mu yi tunanin gobenmu ya za ta kasance, mu ne za mu tunanin goben 'ya'yanmu ya za ta kasance. To dole mu canja tunani, mu ga cewa mun zo domin zaɓar shugabanni na gari waɗanda suke yi don mu ba don kansu ba. Wannan shine abu na farko da ya kamata a ce mun fara yi. Na biyu shine matasa su ƙaurace ma bangar siyasa da dukkan wani abu da bai kamata ba a harkokin zaɓen nan. Mu riƙe mutuncin mu, mu riƙe integrity ɗin mu. Mu matasa ne, kuma mu ne ya kamata a ce mun yi deciding waye zai jagorance mu. Wannan shine shawarar da nake ganin cewa ya kamata in ba matasa a daidai wani lokacin da zaɓe na shekarar 2022 ke matsowa.
To alhamdulillah, duk da lokaci ya mu halin shi, comrade, za mu so ka yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum, ina ma al'ummar jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya, musamman matasa 'yan uwana. Wassalamu alaikum.
So duka duka al'umma, nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Majalisar Matasa tare da Comrade Aliyu Usman AMD, tsohon shugaban ɗalibai 'yan asalin jihar Katsina na ƙasa baki ɗaya. Kar ku manta za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na Twitter Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na YouTube Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na yanar gizo www.mobilemediacrew.com. Ni Ibrahim Kabir Jani na ce mu zama lafiya.